Wa ya san gobe? Babi na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Ke da kanki shaida ce, idan da za ki iya yi wa kanki adalci ba mu dace da juna ba. Ba ki ma da zubi da tsarin da nake so gun mace. Idan ban da tsaurin ido ma irin naki, ta ya za ki haɗa kanki da ni? Kin ga na yi kala da ke? Gaskiya kin cuce ni. Ba zai yiwu ki zama matata ba. Kada kuma ki soma yaudarar kanki ta hanyar zato ko tsammanin nan gaba zan iya son ki har ki cuci kanki ki aure ni. Wannan maganar daga cikin zuciyata direct take fitowa. Wani mugun takaici da baƙin ciki ne lokaci guda ya rufe ta. Tunda take babu wani ɗa namiji da ya taɓa yi mata mummunan furuci makamancin wannan. Ta tuna yawan samarin da ke kara kaina a kanta, samari masu ji da kuɗi, kyau, nasaba, isa da ƙasaita, ba wanda ta ba wa dama a cikinsu. Wasunsu dama suke so ta ba su ko da ta friendship ne, amma ba su samu ba. Samari da dama sun sha kuka a gabanta kan ta mallaka masa zuciyarta, amma yau wani ɗaya daga cikin jinsin maza ke gaya mata waɗannan kalaman. Ji take a ranta matuƙar ta bar shi ya tafi haka, ba ta mayar masa da martani ba, wanda zai daɗe yana cizon zuciyarsa, to ba shakka ta yi faɗuwar baƙar tasa. "Hi," ta ce da shi sanda ya sanya kai zai fice daga falon. Ta miƙe tsaye ta yi masa kallon sama da ƙasa ta yatsuna fuska. Ta tofar da yawu a gefenta sannan ta ce, "Kalle ka, wani mashahurin maƙaryaci ne ya gaya maka ina maraba da kai, da za ka zo kana ta soki burutsu. Ni ɗin ma ba yi min kai ba, don ba ka wuce ɗan aiken gidana ba a tsarina. Amma ni na san darajar ɗan adam, ban ga a gidanmu ana tozarta shi ba, kuma na iya daraja zancen magabatana, shi ya sa ban tozarta mutumin da mahaifina ya zaɓa min ba. Idan ban da ƙaddara ina budurwa sabuwa dal a leda, me zan yi da bazawari ragowar wata?" Wata iriyar wafta ya kawo wa bakinta wanda ta tabbatar da ya same ta sai leɓunanta sun fashe. Da gudu ta buɗe ɗayar ƙofar falon da za ta kai ta cikin gida ta baya ta shige. Ta banko wa Aliyu ƙofar ta tashi tsaye zuciyarsa kamar za ta fito saboda fushi. Ya ga alamar akwai rainin wayo tattare da yarinyar. Ya yi kwafa cike da zafin zuciya ya fice. Kai tsaye ɗakinta ta nufa. Ta kulle ƙofar ta gam ta yi zaman dirshan saman kafet ɗinta. Wani irin kuka ta saki, ta yi ƙasa da kanta. Ta rasa me za ta yi, farin ciki ne ya kamace ta ko baƙin ciki. Ta jima a zaune tana kukan tare da tambayar kanta da kanta, shin dama baƙin ciki da farin ciki na haɗuwa lokaci guda cikin zuciyar bil'adama? Yau kam ta fahimci hakan na faruwa, tun da ga shi yau ta tsinci kanta a ciki. Aliyunta mafarkinta na kullum, burin zuciyarta, muradinta, yau shi ne zai zama mijin aurenta. Babban burinta kenan dama a nan duniya. Sai dai kash! Ya zo mata ta wata iriyar fuska da sigar da ba ta yi tsammatar haka ba. Ba ya son ta, ba ya ƙaunar ta. Abin har ya kai tsananin da ba zai iya ɓoye ƙinta a zuciyarsa ba, har sai da ya tsaya a gabanta ya fesar mata. Baya ga haka ba ita kaɗai ba ce ba za ta zama mallakinsa ba, za ta yi sharing Aliyunta da wata. Ga shi har waya ma ta riga ta samun shi. Maman Iftihal. Da ƙyar ta iya janye jikinta ta faɗa saman gadonta. Ba abin da ke yi mata amsa kuwwa a kunnenta irin kalaman Aliyu. Kafin azahar zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Sau biyu Farida na shigowa duba ta tana ganin ta a duƙunƙune, ta yi tsammanin barci take yi. Shigowarta ta uku ne ta ce, "Kai Yaya Fadila, wani irin barci ne haka tun ƙarfe 10 har 1:30?" Ta sa hannayenta ta janye bargon tana faɗin, "Ba sanyi ake ba, ba komai ba kuma kin." Maganar ta maƙale mata sanda idanuwanta ya kai kan Fadila ta zaro ido tana cewa, "Kin ga idanuwanki kuwa?" Ta juyar da idonta ɗayan side ɗin, sannan ta ce, "Kaina ke ciwo." Fadila ta juyar da kanta ɗaya ɓarin ta ce. Farida ta gefenta ta zauna ta ce, "Kin yi dai kuka wanda ya haddasa miki ciwon kai. Sis, ni 'yar uwarki ce, bai kamata ki dinga ɓoye min wasu abubuwan da ya kamata a ce na san su ba. Yadda ni ma ba na ɓoye miki komai, ba na ɓoye miki damuwata, nake neman shawarwari a wurinki akan komai. Ko don tsokanar ki da nake ne ya sa kike min kallon I'm too young? Komai ai da lokacinsa. Amma idan kina ganin na takura ki, I'm sorry sister." Ta faɗa tana shirin tashi, sai ta ba wa Fadila tausayi.
Farida na son ta sosai, tana damuwa da damuwarta anytime. Ta riƙo hannunta ta ce, "Ba haka ba ne sister, ba ki takura ni ba. Zan gaya miki komai, amma ki bani paracetamol na sha. Ki min alƙawarin daga ni sai ke babu mai jin wannan sai wanda na amincewa hakan." Ta gyaɗa kai ta ce, "Na miki alƙawari." To Fadila sauƙi bai samu ba har sai da ta kwana 2 a kwance tana jinyar jiki da zuciyarta, sannan ta samu ƙwarin jikinta da taimakon Farida ta hanyar ba ta shawarwari da kwantar mata da hankali. Ba abin da ke sake ɗaga mata hankali irin lafuzan da suka fito daga bakin abin da ta fi so a duniyarta, har yau sun ƙi ɓacewa daga dodon kunnenta. Yammacin Talata ne wanda ya zamanto dukkaninsu suna da abin da za su yi cikin makaranta, don haka suka tafi a mota ɗaya, suka kuma dawo a tare. Kasancewar lokaci guda kowacce ta gama uzurin da ya kai ta, tare suka yi sallama suka shigo, suka tadda Umminsu a falo ita da Muhammad da ke gefenta yana ta kumbure-kumbure. Ta yi musu sannu da dawowa, su ma suka yi mata sannu da gida, sannan suka haura samansu. Kowacce ta nufi ɗakinta don watsa ruwa. Farida ta riga Fadila kammalawa, har ta sauko ta shirya kicin ta ciko plate da kuskus da vegetable soup wacce ta wadata da hanta. Fadila ta sauko sanye da Pakistan riga da wando, irin shigar Farida kenan, sai dai bambancin colour, na Fadila dark pink ne, na Farida kuma light blue. Ita ma kujera ta samu da ke kusa da Ummin ta zauna, ta dubi sashin da Muhammad yake, wanda tun da suka dawo ya yi musu sannu da zuwa bai ƙara cewa ƙala ba ta ce, "Ummi, halan yau akwai abin da ke damun parrot ɗinki. Na ji yau gidan so silent, gwanin daɗi ba hayaniya." Ummi ta ce, "Rabu da shi, haka kawai ya zo ya tarar da ni ina kallon labarai, shi wai dole sai na canza masa tasha zai kalli ƙwallo." Farida ta kalle shi, "Meye amfanin TV ɗin ɗakinsa?" Ummi ta ce, "Duk ya bi ya lalata soket ɗin da ke ɗakinsa, wai shi koyon gyara. An canza masa wasu ya sake kunce su. To ba sai ya je ya yi ta yi ba, ni dai ba mai takura ni, ni da falona. Idan mutum ya ji haushi ya tashi ya bani guri." Ta faɗi haka ne don dama ya ishe ta, ta kore shi tun ɗazun ya ƙi tafiya. Ai kuwa ya tashi ya bar falon yana shirin sa kuka. Fadila ta gimtse dariyar da ke son ƙwace mata, don tsakanin Ummin da Muhammad ba a shiga, ta san kuma nan da anjima shi za ta lallaɓo ta ce ya yi mata tausa. Fadila ta ce, "Ummi, mun haɗu da Hajiya Barira fa." Ta juyo ta dube ta ta ce, "A ina? Dama tana gari ne uwar tafiye-tafiye." Farida da ta kai lomar abinci bakinta, ta karɓi zancen ta ɗan ja, "A danja Umma. Danja ta tsayar da mu sai da ta sa muka yi fakin gefen titi." Farida ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, "Kai matar nan Ummi Allah ya zuba mata surutu." Ummi ta yi mata daƙuwa ta ce, "Ungo wannan mamarku ce. Da Allah ya yi ma ke Farida ai da tuni ta zama surukarki." Farida ta sake kecewa da dariya. Ta kama haɓa ta ce, "Allah ya tsare. Wai shi Abdulsamad ma idan ban da abinsa Ummi, ƙawata fa Rumana ya ce yana so. Amma don ya raina ni ya je yana cewa Hajiya ni yake so. Ni ban san ma inda ta san labarin bikinmu ba. Take tambaya ta. Na ce mata saura sati 3. Ai kuwa har zancen Abdulsamad ɗin ma ta yi mini. Wai na dai ƙi shi." Ummi ta ce, "A to kunya ma ta ishe ki." Ummi ta juya ta dubi Fadila wacce ta zuba wa TV ido. Ta yi shiru tana sauraron su. Duk da Fadila miskila ce amma ta sake zama so silent fiye da da. Ga wani rama da take, ɗan kumarin da a da take da shi yanzu ya zabge, babu shi. Duk a cikin kwanakin Ummin na ankare da ita. Abin ya dame ta sosai, har take sanar da Abbansu. Ya kwantar mata da hankali ta hanyar cewa kada ta damu. Ai dama yawancin 'yan mata idan aurensu ya taso gadan-gadan hakan na faruwa. Sai ta ce amma ai bata ga hakan a gun Farida ba. Ya ce mata ai kowa da irin shi, wani ma ƙiba yake yi maimakon rama. Ummi ta yanke tunaninta ta ce wa Fadila, "Ki shiga kicin ki samu abinci ki ci." Ta ɗan noƙe kafaɗa. "Ummi sai anjima." Ta ɓata rai. Ta ce, "Wani anjiman kuma? Kin ga tashi ki ɗebo abinci ki ci tun kafin ranki ya ɓaci." Ta san Ummi ba wasa don haka a kasalance ta miƙe ta nufi kicin. Ummi ta ce mata, "Ki taho min da kunun aya." Taliya ta zuba da miyar kifi. Haka umminsu take gwanar girki.
Shi ya sa da wuya ka je gidan ka tadda abinci kala ɗaya a kicin ɗinta, takan yi kamar kala biyu, daidai yacce za su iya cinye shi. Kusan sili ɗai-ɗai Fadila ke zara tana ci, Ummin na kallon ta ta yi banza da ita. Yayin da Farida ke mata kallon tausayi. Wayar Ummi ta soma ruri alamun ana kiranta, ta sa hannu ta amsa haɗi da yin sallama. "Hajiya Maimuna, lafiya lau, lafiya ƙalau wallahi. A mun gode Allah." Fadila da ke gefe gabanta ya faɗi, ta tabbatar kiran daga mahaifiyar Aliyu ne. Ko yaya ta ji wani abu da ya danganci gidansu sai ta shiga fargaba, tana tsoron me zai biyo baya ne a nan gaba. Tsinto muryar Ummi ta yi tana cewa, "Yanzu da nufinki Hajiya sai dai na ji a gari? Ai Aliyu ɗana ne, don zai auri Fadila sai na kasa zuwa rakiyar lefensa gidan wasu? Ita Fadilan ba a zuwa kaiwa za a zo kawo nata?" Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta shige ta. Lallai ya tabbata Aliyu nasu ne ita da wata. Ji ta yi wani ɗaci ya mamaye mata harshenta. Abincin ya ƙarasa ficewa a ranta, don haka ta zame ta shige kicin, ta mai da shi cikin kula ta rufe, ta ja filastik ɗin kujerar da ke kicin ɗin, wacce sukan ajiye sabida zaman aiki, ta zauna a kai. Daga nan ɗin tana iya jiyo muryar Ummin nata na ta sallama tana cewa, "Allah ya kai mu goben, Allah ya nuna mana." Ba ta ƙarasa ji ba ta yi saurin saka hannuwanta ta toshe kunnenta, ƙwalla na bin fuskarta. Washegari gaba ɗaya jikinta a mace yake murus, ta kasa fita ko'ina, tana kwance a ɗaki komai ya cakuɗe mata, har la'asar ta yi. Ummi ta shirya ta ce wa Farida ita ma ta shirya ta kai ta. Tana jiyo Farida na mitar ita fa ba za ta ba. Ummi Idris kawai ya kai ki. Kin ci uwa ki ja'irar yarinya. To na ƙi Idris ɗin ya kai ni, ke za ki kai ni. Idan kuma ba za ki ba, ba ni makullan ni na yi driving ɗin da kaina. Haka Farida ta shirya babu son ranta suka fita, suka bar Fadila ita ɗaya a gidan. Fitar su sai ta ji kamar an ƙara mata kasalar. Kimanin awa guda da tafiyar tasu, ta jiyo sallama daga bakin falon ƙasa. Ta miƙe ta yafa mayafinta ta fito bakin barandar saman benen. Sani mai gadin su ne ya ce, "Uwar ɗakina, Yallaɓai ne ya zo." Gabanta ya ɗan faɗi saboda wanda zuciyarta ke raya mata shi ne. "Wanne yallaɓai?" Ta tambayi Malam Sani. Ya saki dariya ya ce, "Yallaɓai Aliyu Jan Zaki." Ta yi jim kamar ta ce ba za ta ba, sai kuma ta tuna da maganganun da Abbanta ya yi mata daren shekaran jiya. Ta juya ciki tana cewa, "Ka ce ya jira ni, ga ni nan zuwa." Ba ta wani jima da yin wanka ba, don haka body spray ta fesa ta ɗauki hijabinta ta sanya, ta zura silifas ɗin wankanta ta fito. Yana cikin sitting room ɗin bakin gate, ya ɗan kishingiɗe a kan kujera three-seater. Waya yake da alamu kuma yana jin daɗin wayar, don har wani lumshe idanuwansa yake. Ba ta ce uffam ba ta samu gu ta zauna. Zamanta da minti 5 ta fuskanci da wacce yake wayar, jin zancen waɗanda suka tafi kai lefe da ya yi. Ya doshi kusan minti 20 yana wayarsa, ba abin da ya shalle shi, kamar shi kaɗai ne a ɗakin. Sannan ta ji su suna sallama da juna cike da tsantsar soyayya. Wata allurar kishi ce ta soke ta ta kau da kanta gefe, ta yi kamar ba ta san bidirin da yake ba. Bayan ya kashe wayar sai shiru ya baƙunci ɗakin. Ba ka jin motsin komai sai ƙarar AC. "Ke," ta ji ya ce. Banza ta yi masa kamar ba da ita yake ba. Ta ƙi ko da kallon sashinsa. Ta ji ya sake cewa, "Da ke nake." Ta ɗago ta watsa masa wani irin kallo na baka isa ba. Ba ta mai da kanta ba ta ji ya ce, "Ba ki isa na roƙe ki ba, Anna ina ba ki shawara da umarni. Ki je ki ce ba kya so na. Idan ta kama ma zan ce miki, please ko don ni ma ki bar ni in samu ra'ayin kaina da wanda nake son aura." Sai ta ji zuciyarta ta karye gaba ɗaya. Tausayin kanta sai ya kama ta lokaci guda. Tabbas Aliyu baya ƙaunarta ko ƙanƙani. Ba ta san sanda hawaye ya suɓuce mata ba. Ta sake tabbatarwa da kanta so bala'i ne kuma masifa ne. Haƙiƙa tana cikin jarabawa mai girma, musamman irin wannan son na son maso wani. Sai ta ji ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta tashi ta ba shi guri. Ta miƙe tsam ta fice tana laluben hanya. Tabbas ba shakka yau da ita ta zaɓa wa kanta Aliyu.
Ta tabbatar da a yau ta rabu da shi, ko da son sa zai zama ajalinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.